A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da dawowa a cikin wannan shiri na Musayar Basira, wanda idan ana biye da mu mun fara tattaunawa tare da Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano akan yadda siyasa ta ɗauko a asali a Najeriya da kuma irin gwagwarmayar da aka yi a ƙoƙarin tabbatar da al'amura da suka shafi siyasa a Najeriya. A wancan makon mun ji yadda aka zo har aka kafa jam'iyyu a Najeriya, inda har aka yi zaɓen majalisar farko, kuma aka sake gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa, aka sake wani gyaran wanda har ta kai ga wakilai daga arewacin Najeriya ta wancan lokacin, wato su marigayi Malam Aminu Kano, suka buƙaci lalle sai a ba su wakilci fiye da sauran yankuna na wannan ƙasa, saboda su suka fi yawan jama'a da ma yawan ƙasa. To yanzu haka, kamar yadda kuke iya kallo, Dr. Dukawa ya samu halartar wannan shiri. A Dakta, ina maka barka da shigowa wannan shiri.
Barka ka dai.
Madalla. Ka fara yi mana magana akan zagaye na biyu kenan ko na uku a harkar majalisa kafin samun 'yancin kai, inda ka ce su Malam Aminu Kano sun buƙaci sai a ba su ƙarin yawan 'yan majalisa, ko ma aƙalla a ba su ya zama arewa ita take da mafi rinjayen 'yan majalisa. Me yasa a lokacin su Malam Aminu Kano suke ganin ya kamata a yi wannan, kuma ya ta kaya?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin amsar wannan tambayar taka, Malam Salisu, a wani bawan Allah da ya ga shirinmu da ya gabata ya tambaye ni cewar to waɗannan gwamnonin na mulkin mallaka da aka koro, yaya bai ji sunan Gwamna Lugard ba? To watakila ba za a rasa ƙarin waɗanda suke da irin wannan tambayar ba.
Hakan ne.
A ce to bari a yi bayanin cewar shi Gwamna Lugard shine farkon gwamnan mulkin mallaka a Najeriya. Kuma wato da kafin nan ana cewa ne kawai colonial secretary, wato sakatare mai kula da yankin da ake wa mulkin mallaka. Saboda haka akwai colonial secretary to Nigeria, colonial secretary to Ghana, colonial secretary to Sierra Leone da makamantansu.
Sakataren mulkin mallaka.
Yawwa, sakataren mulkin mallaka, ba gwamna ake kiransa ba. To shi sai aka wayi gari shi Lugard, wanda watakila shi ma ɗan takaitaccen tarihinsa kila idan fa'idantar, wanda shi baturen Ingila ne da ya taɓa yin laifi aka kai shi kurkuku. Bayan ya fito daga kurkuku sai aka kai shi Australia gyaran hali. A wannan shekarun duk wanda aka kai Australia kamar an kai shi ne a azabtar da shi. Saboda haka idan mutum ya yi laifi shigen irin yadda Lugard yi, to daga cikin gyaran hali don karɓi kuma sai a kai shi Australia. To bayan da suka gamsu ya gyara halinsa, sai suka kai shi India, ya yi aiki a ofishin Kula da wato mulkin mallaka na Ingila. To a nan ne ya nazarin yadda wato Turawan Ingila suka iya yi wa Indiya. Sun je sun tadda Indiya ƙarƙashin shugabanci na daular Musulunci wacce ta shekara 600 tana shugabantar Indiya. Amma suka yi abin da ake kira indirect rule a Turance, wato ka yi wa mutane mulki ta hanyar dabarar da ba za su gane cewar ba shugabanninsu ne fa suke mulkarsu ba.
Wato mulki ne ake yi na mallaka a kaikaice.
A kaikaice. Sai Baturen Ingila sai i sami sarkinku ko shugabanku, sai i ba shi umarnin me za a yi. Sai shi kuma shugaban ya fito sarari ya gaya muku ga abin da yake so ku yi, ba zai ce muku abin da waɗansu suke so ku yi ba, ga abin da yake tunanin ya kamata al'umma su yi.
Amma ba yin kansa ba ne.
Amma ba yin kansa ba ne. Alal misali, gwari-gwari, wato idan Ingila tana so a manoma su mai da hankali wajen noman gyada, to cikin dare sai sa gana da shugaba, sarkinku, sai su gaya masa ga abin da suke so a yi. Shi kuma da safe sai i tara da hakimai, sai ce musu a gaya wa talakawa su ƙoƙari su noman gyada bana, domin ana kyautata zaton za a samu yalwar kasuwa. Shikenan, sai hakimai su je su tara dagatai su gaya musu. Kowane dagaci je i tara masu unguwanninsa ya gaya musu. Kowane mai unguwa ya je ya gaya wa talakawansa. Sai kaga wannan shekara an yi dalar gyada mai tarin yawa. To idan a wannan damuna mai zuwa kuma Turawan Ingila ba gyada suke buƙata ba, auduga suke so. Sai su gaya wa sarki. Sai sarki i kirawo hakimai, sai ce mun lura bara an yi gyada mai tarin yawa, muna tsoron kada bana a yi gyada farashinta ya faɗi, talakawan mu su yi asara. Don haka a je a faɗakar da su su mai da hankali wajen noman auduga. Sai su ce ran sarki ya daɗe, an gama. Sai su je su tara dagatai su gaya musu, dagatai su je su tara hakimai su gaya musu.
Hakimai su tara dagatai.
Hakimai su tara dagatai, dagatai su tara masu unguwanni, masu unguwanni su je kowa isanar da talakawansa.
Kaga ana wa mutane mulkin mallaka.
Yawwa.
Amma a kaikaice.
ba tare da A kaikaice, ba su san waye ike wannan abin nan din. To haka gaba ɗayan shugabancin. To wannan fikirar Lugard ya ga aka yi wa Indiya ba tare da talaka ya sani ba kwata-kwata, ashe mulki ya tashi daga hannun wannan sarakunan Musulunci. To wannan koyan da sai suka ɗauko shi kuma suka kawo shi Najeriya. Saboda haka izo Lagos ya duba, da izo i duba ƙasar, sai iga ga yadda iga sarakunan nan a Indiya suke, haka sarakunan arewacin Najeriya suke.
Wajen biyayya da ake musu.
Biyayya da ake musu da tsari Yawwa, da shugabanci mai tsari daki-daki, hawan hawa, har a kai ga talaka, kuma ana biyan buƙata.
ƙarfin iko da suke da shi.
Sannan ga tsarin karɓar haraji, wanda idan ba ka sami shugabanci irin wannan ba wanda ya balaga, ba za ka iya karɓar haraji ba. Saboda haka sai ce to wannan ai yayi kama da abin da ya gani a Indiya, don haka nan ma abin da za a yi musu kawai a yi musu wannan mulkin a kaikaice. To ya yi wannan a arewacin Najeriya, ya ga yadda suka karɓe Indiya cikin ruwan sanyi kuma suka zauna lafiya ba tare da tarzoma ba, sai suka karɓe arewacin Najeriya ba tare da tarzoma ba. Jin daɗin haka sai ya je ya duba, ai ƙasar Yarabawa ma suna da irin wannan tsarin, suna da shugabanci hawan hawa hawan hawa. A babban birni suna da Alafin, a A garuruwan da suka biyo babban birni suna da oba oba. A garuruwan da suke ƙasa da waɗannan suna da Ilari. Sannan kuma ma har ma in aka sauka ƙasa akwai matan Alafin da suke shiga, wanda suna da yawan gaske, suke shiga loko-loko, ƙauyuka, gidaje, suna isar da saƙo ko kuma suna duba yadda ake, yadda shi an samu tsari.
Kaga an samu dai tsari Ginanne.
Sai suka gwada wannan, sai ce nan ma abin da za a yi kenan. Sai suka yi abin da kuma suka samu nasara gwargwado, sai dai sun dan samu cikas na cewar ba su iya karɓa haraji ba yadda suke karɓa a arewacin Najeriya.
Saboda su can ba su da tsarin karɓar haraji.
Yawo, saboda ba su da tsarin karɓar haraji. Nan ma da iji daɗi sai tafi ƙasar Inyamurai, sai ya ƙirƙiri shugabannin gargajiya.
Su ba su da shi.
Ba su da shi.
To amma sai ce bari ya aro wanda ya gani masu shi.
Duk wani Duk wani basaraken gargajiya da za a ji a ƙasar Inyamurai a yau, to babu shi, babu tarihin wannan sarautar kafin zuwan Turawa.
zuwan Takamaimai shi sakataren mulki Lord Lugard.
Ba ba kamar sarakunan ƙasar arewa ba da kuma ƙasar Yarabawa ba. Saboda haka sai ya ƙirƙiri shugabannin gargajiya, ya nemi ya yi haka. To a nan ne musamman da suka nemi su karɓi haraji suka gamu da turjiya mai yawa ƙwarai da gaske.
Ta Inyamurai.
Har ma ana ba da tarihin wasu ƙungiyar mata 'yan kasuwa da suka yi zanga-zanga akan cewar haraji zalunci ne, kuma ba su yarda da duk wani wanda aka naɗa ya zo ya karɓi haraji a hannunsu ba. Su mata zalla. Amma Turawan mulkin mallaka suka turo 'yan sanda suka dira a kansu, aka ce suka kashe kimanin mata 50, suka yi wa kimanin mata 50 rauni kala-kala. To a inda za mu haɗe da bayaninmu da inda muka kwana, a dalilin da isa na koro tarihin Lugard, shine a shekara ta 1914, 1914 kenan, sai Lugard ya ga wato mulkin Najeriya zai fi sauƙi in aka haɗe shi, domin a zuwa 1914 arewa tana tafiya a tsarin wannan kaikaicen 100%. Yarabawa suna tafiya a tsarin rabi da rabi, inda suke ganin sarakuna za su yi musu amfani su sa su inda ba za su yi musu ba su yi da kansu.
su yi amfani da su, su yi da kansu.
A ƙasar Inyamurai babu magana abin nan, sarakunan gargajiya da kansu suke mulki kai tsaye. Sai suka ga
Daga baya tsarin bai yi ba kenan na kirkirar musu.
bai yi ba, Faɗuwa kwata-kwata ya ci tura na kirkirar waɗannan sarakunan gargajiya.
Da haka dai ƙasar Inyamurai kai tsaye mulkin mallaka aka yi musu.
Kai tsaye aka yi musu mulkin mallaka.
Kuma ana karɓar haraji a hakan?
Da gaske. Saboda haka a wayi a kwana a tashi, sai wato iga ya fi sauƙi, Lugard ya ga ya fi sauƙi a dawo da shugabancin Najeriya ya zama iri ɗaya.
Wato maimakon da raba arewa da Yarabawa da Inyamurai, sai aka haɗe su.
Yawwa, maimakon a ce komai na arewa daga Kaduna kawai za a yi, komai na Lagos Na Yarabawa a Lagos kawai za a yi, haka ma na Inyamurai shi ma a Lagos kawai za a aika musu da umarni.
na Yarabawa.
To kawai in gwamna ya ba da umarni daga Lagos, duka Najeriya a bi.
ya shafi
To wannan shine abin da a turance suke kira amalgamation. Wato waɗansu suna cewa kamar a sannan aka haifi Najeriya 1914, saboda kafin sannan kowa gashin kansa yake ci. Waɗansu kuma suna ganin har yanzu ma ba a haifi Najeriya ba. Kuma idan kana neman tarihin yadda wato siyasar Najeriya ta tasirantu da ƙabilanci, daga nan tarihin ya fara. Domin da ya ce daga yanzu administration, wato gudanarwa, gudanar da mulki daga Lagos za a dinka yin sa, kowa ibi, ya yiwu.
gudanar da ayyuka,
Amma sai zamana ɓangaren tattalin arziki babu wannan.
Kowane yanki sai aka sa shi ya ci tattalin arzikin gashin kansa, har ma wato tsare-tsaren tafi da tattalin arzikin, wato ma'ana development plans. Kowane yanki sai zama na development plan ɗinsa daban. Harkar kasuwanci, marketing boards, kowane yanki ɓangarensa daban. Harkar siyasa, idan ana son a yi wakilci a majalisa, kowane yanki ɓangarensa daban. Ba wanda aka yadda izo ice yana wakiltar Najeriya a wannan majalisun da muka ambata a tsarin mulkin da muka ambata a shirinmu da ya gabata, ko a shirye-shiryenmu da suka gabata. Kullum za a ce ne arewa kawo mutum kaza. Don haka ɗan arewa ya je shi ba wakiltar Najeriya yake ba, wakiltar arewa yake.
Kawai arewa yake
Yankin Yarabawa, yankin yamma, kawo kaza. In suka je su fa Yarabawa suke wakilta, yankin yamma, ba Najeriya ba.
Duk da cewa gaba ɗaya a Lagos ake.
Gashi kuma an ce Najeriya sunanta ƙasa ɗaya, Najeriya ce.
An mata suna a lokacin?
1914 an ce an yi amalgamation, an haɗe ta.
Kuma an mata suna Najeriya.
An mata suna Najeriya.
Amma kuma kowa in ya je ba ruwan shi da abin da ya shafi wani yankin da ba nasa ba.
Saboda haka kowa in ya tashi zai ce shi yankinsu kaza, wani ce shi kuma yankinsu kaza, a ta wannan. Saboda haka zaman majalisa a nan aka koyi kowa ya zama kansa kawai, ba ƙasa ba. To wannan shi suka ci gaba da yi. Kuma dai daman tun ma asali akwai abin da ake kira a turance indirect rule, wato shi wannan dai shugabancin na abin nan, ba indirect rule nake so na ce ba, divide and rule.
To, wato a raba kan mutane.
Yawwa, a raba kan mutane don su fi sauƙin dannewa.
Na su fi haka.
Duk inda kuke a haɗe, to kuna da ƙarfi.
To kaga an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Za ku yi ƙarfi da ba za ku danna ba.
Za su yi shara.
Yawwa, amma kuna rarrabe, to za ku zama taron tsintsiya ba shara.
Haka ne.
Sai duk wanda yake son sarrafa ku sai ya sarrafa ku.
Kaga wannan hanya ce daga cikin hanyoyin da aka bi waje.
To wannan hanya ce ƙwarai da gaske wacce ta yi ta bin mutane.
Amma dakta, Haka ne. Kafin mai nisa, ya tambaya ce, ban sani ba, shi Lord Lugard laifin nan da ya yi, wani laifi ne ya yi?
A wannan a ƙyale masu tarihi Su je su karanto, wanda yake sha'awa ya nemi littattafan tarihi ya karanta.
Ko ba a ruwaito ba? Ba a ruwaito shi ba. Su karata. Haka ne. To a wannan majalisar, duk muna magana kafin 'yancin kai ne. Kuma dama duk ka mana bayanin yadda aka yi zaɓe na farko. Inda muka tsaya a shirin da ya gabata shine ita an fara lissafin jamhuriya ko lokacin ba a fara lissafin jamhuriya ba?
Ba Fara lissafin jamhuriya ba. Ana magana ne yanzu 'yan gwagwarmayar mulkin kai sun wuce matakin cewar kada a mulke su, an mulke su. Sun wuce matakin cewar a dinga tausaya musu, a musu rashin imani da yawa. Sun wuce matakin cewar suna so a shigar da su, a dinga yin mulki da su. A wannan matakin ake. A wannan matakin ake, suna son a shigo da su, a dinga mulki tare da su. To wajen shigo da su ɗin nan shine aka yi tsarin mulki. Wajen shigo da su ɗin nan shine aka yi majalisa. A dalilin yin majalisar nan shine aka gudanar da zaɓuɓɓuka. Wajen yadda za a gudanar da zaɓuɓɓukan nan, a zaɓo wakilai, shine aka yi rabon kujeru. To amfanin waɗannan tarurrukan na tsarin mulki kenan, constitutional conferences da aka yi. A tsuguna a Ibadan a tashi, a je Kaduna a tsuguna a taru a tashi, a je Lagos, har sai da aka je Ingila. Duk yaya za a yi rabon? To babban gudunmawar da su Aminu Kano suka bayar, Allah ji kansu da rahama, shine ƙoƙarin tabbatar da cewar dimokuraɗiyya dai kuke so a yi, Turawa, eh, ita kuka zo ku koya mana, eh, kun ce dimokuraɗiyya gwargwadon yawan ku, gwargwadon faɗa a jinku, gwargwadon ƙuri'a ku, gwargwadon kujerunku, gwargwadon faɗa a jinku, eh.
Ƙuri'a ku.
To kun san tun kafin ku yi mulkin mallaka, tun kuna yawon buɗe ido, kuke bayani cewar arewacin Najeriya ta fi kudancin Najeriya yawan mutane. Yin wannan binciken, su fito da shi, su ba da bayani cewar a shekara kaza kun yi ƙidaya kaza, kun ce arewa ta fi kudu yawa. A shekara kaza, a shekara kaza da shekara kaza ku kuka faɗa haka, eh, to don haka abu wannan a fitar da kujerun da za a fitar. Su kuma 'yan kudu suna ganin a'a, su suna ganin fa kawai a nemi 'yan takarda wanda duk ike da certificate, ya je makaranta.
Shi za a baiwa dama i shiga zaɓe, ya zauna a kan kujera.
Kaga a wannan lokacin duk su ne ai.
Yawwa, sun shekara aru aru suna ta karatun boko, suna da certificate. In aka bi wannan tsarin, to su za su cike majalisa.
Haka ne.
Su kuma su Aminu Kano suna cewa in dai demokaradiyya ce, ba mu karanta ba, ba mu ji ba, ba ku koya mana ba, ba ku faɗa ba cewar sai da takardar boko. Yawan mutane ake so su zo su wakilci mutanensu. Turawa suka gamsu da wannan bayani, suka ce to Don haka suka dinga tafiya a wato tsari na cewar duk sanda aka ce za a ba da kujeru kaza, to rabi su fito daga arewa, 'yan kudu kuma su raba rabi, ɓangaren yamma da ɓangaren gabas su kuma su raba rabi.
Maganganun su Malam Aminu Kano.
To wannan ta ba da dama ana tafe ana tafe, da aka zo aka yi zaɓe a 1957 a ƙarƙashin gwamna Macpherson, sai aka sami majalisa wacce wato 'yan arewa suka fi yawa, amma kuma yawan bai kai su iya kafa gwamnati ba. To anan suka nemi haɗin kan Yarabawa a haɗu a kafa gwamnati. Awolowo ya ce fafur, shi da kafa gwamnati irin wannan wanda i zama ɗan hamayya.
Wato shi da ya shiga haɗakar gwamnatin haɗaka.
Yawwa, shiga haɗa gwamnatin haɗaka.
Gwamnan koma gefe ya zama ɗan adawa. To dakta, wace gwamnati ce?
Shi kuma Awolowo ice Azikiwe ice shi kuma ya ansa.
Ya ce shi zai shiga.
Shi zai shiga. Sai aka haɗa da arewa da Inyamurai aka kafa gwamnati kamar ta gwaji, gwamnatin gwaji.
Akwai wata gwamnatin a samanta.
Ka fahimta? To shine ma ake cewa waɗansu suke ganin to ai in haka ne Awolowo ne ya fara kawo siyasar ƙabilanci, saboda wannan tayin da ice shi ba zai karɓa daga hannun 'yan arewa ba.
Sai dai ya yi adawa.
Eh, amma waɗansu sai su ce a'a, ai Azikiwe shi ya fara kawo siyasar ƙabilanci, saboda tun da idawo daga karatu daga America, ƙungiyar ɗaliban Najeriya da suke a Lagos suka shirya masa maraba, walimar maraba. Ƙungiyar Inyamurai mazauna Lagos suka shirya masa walimar maraba, sai ya zaɓi ije ta ƙungiyar Inyamurai, iki zuwa ta ƙungiyar 'yan Najeriya gaba ɗaya, wanda akwai Inyamurai, akwai Yarabawa, akwai ma 'yan arewa kaɗan a ciki da sauran ƙabilu.
Yarabawa. Sai suke kallon wannan kabilanci ne.
Sai aka ce to Wannan daga nan aka dasa kabilanci a siyasar Najeriya. Sannan ya zo wajen kafa jam'iyyarsa ta NCNC, ita ma ya kafa ta a tsari na wato 'yan ƙasarsa kaɗai, 'yan gabacin Najeriya, wanda wannan ta sa Awolowo shi kuma ya kafa AG ta wakilci Yarabawa kaɗai, wanda wannan ya sa su kuma su Sardauna da Malam Aminu Kano suka kafa NPC ta wakilci arewa, wanda da su Malam Aminu Kano suka ga kuma babu alamar wato siyasar wato ta riƙauce, ra'ayin riƙau, sai suka ga su kawai su kuma 'yan ra'ayin canji ne, suka balle suka kafa NEPU. To kaji da jam'iyyun suka dinga karuwa, amma kuma tun asali ga yadda suka taso. Don haka za ka fahimci cewar da yadda jam'iyyun suka taso kowace a ɓangarance, ko me inda mutum ya fahimci jawabin da ko ka ɗauka daga 1914 Lugard ne dasa siyasar ƙabilanci, ko ka ɗauka Zik ne da idawo daga America ita tafi gurin Inyamurai iki zuwa gurin 'yan Najeriya, ko ka ɗauka Awolowo ne da aka ce a zo a kafa gwamnatin haɗaka Ya ce eh, ce shi ba zai haɗa kai da 'yan arewa ba.
Yaƙi.
To ko me ka ɗauka dai, an dai taso da siyasa ta ɓangaranci.
Tun asalin tale-tale.
Tun asalin tale-tale.
Su Hausawa ba wani tuhuma da aka musu akan siyasar kabilanci?
Akan kabilanci gaskiya babu shaharar haka. Babu.
Manazarta su.
Ai nazari ma sai dai nuna da cewar wato yadda su 'yan arewa suka yi, shi yasa zaka ji baka ji a bayani na ce Hausawa ba.
Yan arewa.
Sai dai ka ce Yarabawa, Inyamurai, 'yan arewa, saboda su Sardauna sun yi ta ƙoƙarin su haɗa kan arewa ne gaba ɗaya. Don haka ba a cewa Hausa ko Fulani Ko Bare-bari ko Nufawa.
Bare-bari. wani abu. Kawai Arewa.
Ko 'Yan Tibi ko kawai Arewa.
Amma su suna danganta kowa da kabilarsa.
Shi ya sa ma wasu marubutan suke ganin da Allah ya sa an yi muwafuka, waɗannan jigogin Zik, Awo, Sardauna, da sun ga damar haɗe Najeriya da za ta haɗu, domin ƙabilun da suke arewacin Najeriya wato sun fi ƙabilun da suke Najeriya ma gaba ɗayanta yawa.
Da ba su raba kai.
Za ka iya sa shaka.
Amma kuma sun haɗu.
Amma kuma sun haɗu saboda shugabanci, da shugabanci ga bari ya haɗe su, sun haɗu, sun zauna lafiya, sun tafi. Gashi har sai da kai tambaya ma baka ji an ce shi Bahaushe shi kuma gari me nasa laifin ko tasa gudunmawar ta janwo siyasar kabilanci ba. Saboda haka in ma da akwai, in za a zarge su, sai dai a ce wannan arewancin, cewar su Arewa suke magana ba Najeriya ba, su kuma wannan Yarbawa suke magana ba Najeriya.
Amma ita ita kuma siyasar ce, amma aka gina ta a haka.
Yawwa. Ita ce aka gina ta a haka.
Wayancan kuma su ne suka zaɓi su yi haka.
Suka zaɓi su bari su wakilci ƙabilansu.
To amma dakta, ita gwamnati da ake kafawa a wannan lokacin, menene ayyukanta?
Gwamnatocin a lokacin abin nan mulkin mallaka ana kafawa ne domin na ɗaya, na farko dai a gurin shi baturen mulkin mallaka, ya janye 'yan takarda ko 'yan boko. Shirye-shiryenmu da suka gabata ka cewa 'yan takarda
Su 'yan takarda ba?
Saboda kalmar bokon da ta ɓaci. Shi yasa na fi zaɓar na amfani da kalmar 'yan takarda. Su ja su a jika cikin gwamnati ko sa daina caccakar mulkin mallaka. Kaji dalili na ɗaya.
Za su zama su ma wani ɓangare ne na masu gudanar da gwamnati.
Sun zama an haɗiye su, masu gudanar da gwamnati, don haka su shiru su daina suka.
Duk da cewa dai ba su ne wuƙa da nama ba.
Duk da cewa ba su ne wuƙa da nama ba. Dalili na biyu shine a biya musu buƙatu su kuma kansu su 'yan takardar.
Tunda sun dage.
Yauwa, sun dage suna son lallai su dai a musu kaza, a yi musu kaza, to bari a biya musu. Kuma wajen biya musu nan kaga za ka biya burinka na fari, cewa ka shigar da su, don haka ka rufe musu baki.
Haka ne.
Buri na uku shine a koya musu al'adar Nasara wajen gudanar da shugabanci. Wannan tunanin naka na sarautar Musulunci ka ajiye ta, yanzu ga yadda bature yake shugabanci ka koya. Wannan tunanin naka na al'adar Yarabawa da shugabancinsu ka ajiye shi guri ɗaya, ka koyi yadda bature yake gudanar da shugabanci.
Kowa da kowa a kansa zai tafi.
Ku kuma Inyamurai da baku ma san yaya ake yin shugabanci na zamani ba sai na gargajiya, to ku koye shi kuma a turance. Wannan shine burin. Sannan watakila sai ka kara da na huɗu, cewar shirin ko ta kwana, in ya wajaba sai an ba da mulkin kai, to suwa za ka baiwa? Don haka bari ka fara wato tarbiyyarsu, ka tarbiyyance su yadda in ka tashi za ka ba su. To wannan shine hikimomin wannan gwamnatoci.
Amma dakta, ban sani ba, a lokacin 'yan takaddan ne ko 'yan bokon suka ci nasarar, ko kuma 'yan gwagwarmaya din waɗanda su ba wai zancen takarda ake yi ba?
Na. Duk abu ɗaya ne a wannan lokacin.
To duk suna cakuɗe.
A wannan lokacin 'yan takardar dai su ne 'yan gwagwarmayar. Ka gane, wanda ma kuma ba ɗan takarda ba zai zama yana ta'allake da wani ɗan takarda.
Amma dai sun shiga majalisa.
Alal misali, kaga talakawa da yawa da ba su san karatun boko ba, ruwansu da shi, a arewacin Najeriya suna bin Malam Aminu Kano, abin duk da ice ai za a yi. Kuma kaga Malam Aminu Kano ɗan takarda ne.
Amma a lokacin 'yan wanda ba 'yan takarda ba sun samu shiga majalisa?
Zai wahala. saboda an sa sharaɗi ai.
To, ina ga
Za ka iya cewa babu ma. Domin an sa sharaɗi dole sai ka iya ka ɗan je makarantar boko, ka iya turanci, saboda da turanci za a yi maganar a majalisa.
Ka san dakta, daga baya an samu wani lokacin da kuma waɗanda ma ba su yi bokon ba sun shiga majalisa, za ka ji har ana musu barkwanci kala-kala.
Haka ne.
Insha Allah bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu ɗora cikin wannan shiri na Musayar Basira. A kasance da mu.